Ya ce sun yi tsammanin ƙasar Iran za su ƙwace ƙasar Iran ya cikin awa 48 kacal, sakamakon idan a tunaninsu idan su kashe shugaban Jamhuriyar Musulunci, to shikenan ƙasar Iran za ta yi collapse, za su shiga su abin da suka dama kamar yadda suka yi a sauran ƙasashe irin su Libya, Syria da sauran ƙasashe. Shugaban ƙasar Iran na Dimokuraɗiyya Pakistan da kanshi yake jaddada cewa Iran fa ba Syria ba ce, kamar da suka ƙwace Syria a cikin 48 hours kacal. Haka zalika Syria ba Iran ba ce. Ya kuma ƙara tabbatarwa Iran ba Venezuela ba ce da suka ɗauke shugaban ƙasan suka kai shi ƙasar America, suka kulle shi, suka mai da Venezuela part of 51 state a ƙasar America. Sai gashi reshe ya juye da mujiya a ƙasar Iran. Sun yi tsammanin Iran za ta miƙa wuya, sai gashi bayan harin da suka kai ne ma a duniya ta gane usulin ƙarfin ƙasar Iran. Duniya ta gane cewa wannan Iran ɗin fa ta daɗe tana yi wa wannan yanayi lokacin da muke a yanzu nan tanadi. Shekara fiye da 60 da suka wuce Iran take ƙera makamai. Wani ana ta raɗe raɗin cewa fa makaman da ta ƙera shi shekara 10 da suka wuce baya fa ba su fara shigowa wannan abubuwa, wannan yaƙin ba. Gaba ɗaya tana amfani da all store, wato gaba ɗaya makamanta da take amfani da su tsofaffin makamai wani tun 1990 kaza, tun 1980 kaza ta ka ƙirƙire su. Ba abin da za mu ce zai mu ce Allah ya ba ƙasar Jamhuriyar Musulunci nasara da musulmai a sassan duniya, amma banda munafukan musulman. Allah ya samu dace.
Iran ta tabbatar da cewa ana yi ma rayuwar jagoran addinin Musuluncin Iran ɗin Mustapha Khomeini barazana a halin yanzu. Sannan kuma wasu sun nuƙo gari domin hallaka shi. Kamar yadda kuka sani da tun bayan ɗarewa kan kujerar mahaifinsa, bayan shahadar mahaifinsa wato Sheikh Ayatullahi Ali Khamenei, jagoran addinin Musuluncin Iran ɗin mai ci a halin yanzu Mustapha Khomeini ya yi ɓatan dabo ga baki ɗaya, ta inda ya kasa bayyana a taruka ko a gidan talabiji ko hira da gidajen rediyo ko kuma gaba da gaba a cikin 'yan ƙasa ga baki ɗaya. Wanda ko lokacin jana'izan mahaifinsa da aka yi a watan da ya gabata, jagoran addinin Musuluncin bai fito bainar jama'a ya mu'amala da su ko karɓar gaisuwa ba, sai dai aka naɗa wakilai a madadin ƙasar Jamhuriyar Musuluncin Iran domin su karɓi gaisuwar ta'aziyya. Wannan magana ta baya baya ta taso, wato shugaban ƙasar Jamhuriyar Musuluncin Iran Mas'ud Pezeshkian ya tabbatar da cewa samun daman magana ko ta kowane hali da jagoran addinin Musuluncin Iran ɗin a halin yanzu ya citira. Wato ba za a iya samun jin wani motsi ko tattaunawa ko kuma wasu bayanan jagoran addinin Musuluncin ba a halin yanzu. Ba wai ga duniya ba, kai hatta ga jagororin ƙasar na Jamhuriyar Musuluncin Iran. Wannan kuma kowa ya san dalilin abu da yake. Ana tsoron 'yan leƙen asiri. Ko shekaran jiya Jamhuriyar Musuluncin Iran ta tabbatar da cika hannu da 'yan leƙen asirin Mossad na ƙasar Yahudawan Isra'ila sama da 25, wayanda kuma aka tabbatar da zartar musu da abin da ya dace da su. A halin yanzu dai hukumomi a ƙasar Iran suna ci gaba da tabbatar da ɓuya tare da suturta motsin jagoran addinin Musuluncin ƙasar, saboda tsoron farmaki da leƙen asiri da ƙuna baƙin waken da ƙasashen maƙota da magauta irin su Isra'ila da ƙawarta Amurka, farmakin da za su iya kawo ma jagoran addinin Musuluncin Iran ɗin. A fili yake cewa rayuwar jagoran addinin Musuluncin Iran tana cikin barazana, tabbas haƙiƙa. Allah ya ci gaba da kare jagoran addinin Musuluncin Iran Mujtaba Khomeini. Allah ya ƙara ɗaga Jamhuriyar Musuluncin Iran. Allah ya ci gaba da bata nasara a fagen daga da ita da ƙawayenta. Sunana John Tek mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin wace fata kuke ma jagoran addinin Musuluncin Iran a wannan gaba? Da ma ni kaina. Mu haɗa ku a comment section, Allah ya samu dace.
Jama'a, yau fa an haɗu. Eh, ga Prime Minister Pakistan Sharif Shehbaz, ga kuma Erdogan shugaban ƙasar Turkiya, ga kuma Bin Salman a masallacin Ka'aba sun yi sallar Juma'a bayan zama da suka yi na mitin na yarjejeniyar tsaro da suka yi tsakanin ƙasar Saudiya, Turkey da Pakistan. Kun san me ake nufi da yarjejeniyar tsaro kuwa? Ma'ana, in kun kulle yarjejeniyar tsaro tsakanin ƙasa da ƙasa, duk lokacin da wata ƙasa ta farmaki ɗaya ƙasar, kamar ta farmaki ku gaba ɗaya ne. Sannan kun tuna cewa shi wannan Sharif Shahbaz din shine wanda Jamhuriyar Musulunci ta Iran da Amerika suka aminta a matsayin ɗan tsakiya wanda zai zama sulhu, wanda zaman sulhun da ake ta yi nan a ƙasashen Switzerland da wanda aka yi a Qatar da sauransu, duk shine shugaba na wannan zaman sulhu, da kuma wanda aka yi a cikin Pakistan din ma gaba ɗaya. Wato siyasar duniya, in baka bibiya kana sanin me ke faruwa, ko in aka wani abin sai ka ɗauka cewa shikenan, game over. Amma wallahi wasa farin girki ba komai. Muna ta addu'a Allah ya ci gaba da ba adalci nasara, ya kunyata ya tarwatsa dukkan azalman duniya. Amma akwai wani abu a cikin wannan taron, ku ci gaba da bibiya, za ku fahimci komai.